Amma yanzu saboda ya ci moriyar ganga. Shine in ya tashi ma sai ka ga yana rabewa yana shiga.
Kawo ka zama sai dai ka san in wuri da su aka haba.
To ku yi haƙuri, yanzu ne abin da nake tambaya. Laifin na sauran kwanakin ne ko ku a'a yanzu ne?
Ta yanzu me ya haka haka ki haba.
To.
A cikin me yasa za ka rukutu ko ka to ba ka ba ta ta kwano mana. Yawwa. Yawwa, ka ce a ta miƙo ma Kano da kuma.
Akwai albasa mai laushi guda huɗu, sai ku ɗibi biyu, ku ɗibi biyu. Ga tumatiri ga albasa.
Kai, albasa mai laushi, mayar shi kenan.
Ga taru.
Da Allah mayar. Ai maka miya ne.
Ga tattasai, ga tumatiri.
A'a.
A wai ba sai mu rarraba ba?
Je ka dai, mayar shi kenan. Billahi da ɗauka ne kilishi ne.
Wai ka san wani abu? Na ɗauka zindime miyar kaza ce gasassa.
To, salamu alaikum.
Sun wani la.
Salamu alaikum.
To ka gaya maka.
Zo Sadiq.
Yan miya.
Ba ba ka ni shaka ba. Ko miyar aka yi, ka dinga ɗan miƙowa ɗan kwano haka.
To, ma dangwala da biredi.
Muna zanguna ko da madalla.
Ko ka gani?
To, za a miƙo insha Allah.
Ya tare gidan yarinyar nan. Shan shi dai.
Abin da nake gaya maka kenan, kai kuma idan na faɗa sai kai kamar ƙarya ne.
Awon idan ya san ta ije.
Idan ka ne fa bai kai kan kaza ba, ana kawo kaza fa da tsira.
Na sani.
Yau ne Allah sai ya gamo da katar muka samu wai kayan miya.
Ai, ko na abu ta koya na ganta ita lokacin take abu. Zan gaya miki.
To ne da nake zuwa kwandon shara nake.
Tawashi shanye. Zan baki zan gaya miki zan gani.
Yaya? Yaya?
Na'am! Lafiya na zikirar ka da kira?
Na shiga ɗakin ɗauko citta. Na yi ajiya kuma ban gan shi ba.
In ce magi dunƙule.
To shi mana magi.
Na yi amfani da shi.
Yaya? Ya ina magana za ki tafi.
Na ce na yi amfani da shi. Magi ke kika siyo ko ƙanin mijina ne ya siyo? To na riga na yi amfani da shi.
Gaskiya ki daina min irin wannan. Ai wannan gaskiya to ni yanzu ya zan. Ya mijina kin san halin Sadiq. Yanzu na in ya taho a yunwace in ban girka ba faɗa zai mun. Ya zan in ajiye magi kuma ki ɗauka ki ce kin yi amfani da shi. Gaskiya ni ba na son haka. Gaskiya.
Na yi amfani da magi. Ke, ni fa na gaji da ɗiban albarkan da kike min a cikin gidan nan. Bari na gaya miki. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ba. Ko da girgiza hanya ta fi magarya. Ki shiga hankalinki, ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ba. Ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, ki kiyaye ni.
Gaskiya ni dai yaya, gaskiya ni dai ban gane ba. Gaskiya ki canja hali wallahi tallahi. Ya za a yi a ban mun girki? Kawai sai ki ɗauke mun magi yanzu in yi yaya da Sadiq. Ya da kamar na ya sai man abinci da na sa zuwa da Amerika. A ɗauke mu banda ikon ajiye abu.
In canja hali? A wani mugun hali kenan gare ni ma wanda zan canja shi? Ni za ki ce in canja hali? Zan fahimta daga daga in haye ruwan cikin yarinyar nan ba ta wasa ba. Bari in zo nuna miki canja halin nawa. Bari in zo nuna miki. Ke, wannan ƙazantar kuma waye zai kwashe miki?
Na jikina ne yake ciwo, ga jikina duk ba ƙwari. Na rasa me yake damu.
Amma dai kin san ni ba 'yar aiki bace a cikin gidan nan ko? Za ki zo ki zazzaga ƙazantar ki ce min wani cikin ke ciwo, ina abin da ya dame ni.
Wayyo Allah. Wayyo, na Allah ya ki taimaka min.
Bakar munafika, wallahi ba ku isa ki isa ki kawo min datti da dauda a cikin gidan nan ba. Kazanta irin wannan, idan har ke ku ƙwace ba, to shi zai zo ya ƙwace mijin naki. Aikin banza, aikin wofi ba.
Ina Batula? Biyar da mota cikin ɗaki yalla. Biyar. Wai kai a wai wai. Kawo mota cikin ɗaki. Ina Batula? Mai bashin gado. Ke dai Allah wataran hannun ki wallahi tallahi. Sha sha sha. Wannan ne wani babbar zan maganin ki wallahi. Haba da Allah, haka kire yau duniya. Saboda girman Allah kina mata aure. Mutum ki kama hanya ki fita mijin ki bai sani ba. To kin yawo a wuta. Dai inda kika taka jahannam kike takawa. Ki je ki tambaye mana ki. Wallahi tallahi in baki zo kina yafe miki ba.
Salamu alaikum.
Yanzu ki saboda rashin hankali, saboda rashin hankali ki kama hanya ki fita ban sani ba. To wuta kin shiga wuta jahannam.
Garzali, kana nufin ni ce ƴan wutan?
Kwarai kuwa kika tambaya ki fito ji.
To bari ka ji in gaya maka. A cikin gidan nan ko wallahi za ka sa kafa ka tafi baka bani komai ba.
Assalamu alaikum.
Lafiya daga nan zuwa. Me wannan?
Ya ai daga asibiti nake. To an ce an samu rabo ne.
Na gani. Wallahi. Ta ɗauka. Ciki. ‘Yan matan kirki kenan. Ai matan kirki mana. Da muke ɗaukar yarinya. Ba irin su wa'e ba. Sai dai a ɗin taliya a shadda.
Garzali, kada dai ka ce min juya. Kada ka ce min juya a cikin gidan nan. Kada ka kuskura ka ce min juya.
Ya ke! Ya ke ba bujiya ba ce ai. Ake so take mafarki na ya fi 100 daga aure na da ke zuwa yau na yi mafarki ya fi 100. Duk lokacin da kai mafarkin gwiwa ta yi maka bulluku ko a gabanka haihuwa ce.
To inda dai na gode wa Allah, Allah ne ke bada haihuwa.
To kuma ni to kuma ni ko gidan dole mu ga miki.
Ba mutum ba. Ai muddin zaka silala jikinka ka fita daga cikin gidan nan baka bani abin da zan saka a ciki na ba, to kana fita zan mai da kafata in bi ka. Ni ma in tafi nawa gurin in samu abin da zan saka a cikin ciki na, dan ba zan zauna yunwa ta min lahani a cikin gida.
Ki zama shawo kenan.
A shawo, ni ce a shawo?
To in banda shawo mata aure ta fita in ta fita ki tambayi malamai ki ji matuƙar ba ki tuho ba wallahi tallahi jahannama ki jahannama ki kin
Matarka ta sunna kake kira da a shawo? Garzali, kaka ɓata auren ka da bakinka.
To bye.
A to kuma
Sweetheart.
ina wani ne ma ina
Kai yana gafara nan. In ka gyara, kai ma zaman ka zai yi haka. In ka gyara, ka rage wannan bala'i da masifar da kake yi min a cikin gidan nan, kai ma zaman ka zai yi haka. Garzali, ba abinci akan lokaci. Ba dole ne kullum a riƙa makota su riƙa jin mu ba. Kullum da asuba fa kai kake tashin mutane barci. Ko da yaushe ba tare na yata duk gashi nan na bi na tsotse jijiyoyin jikina duk sun fito.
shi ne ni sana a tukunya ni sana a tukunya nake dafa. Ka Allah ya mana maganin wannan bala'i ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allah ya mana gabaki ɗaya, amin. Ai Allah ka ce amin, amin.
Yaya, yaya,
Na'am?
yaya, yawwa yaya, yawwa yaya. Kin san me? Wallahi yau ba na jin daɗin jikina. Na rasa me yake min daɗi. Taimaka min. Ga lokacin Sadiq ya kusa. Ki ɗaura min girki kafin yanzu.
To uwata, ni zan ma je kicin miki girki? Ni? Ai baki isa ba. Allah baki isa ba. Ni baki isa ki sa ni in je in yi miki girki ba.
Haba yaya. Taimaka min zaki. Wallahi ba abin da na ɗaura. Kin ga yanzu ko ƙanshin kayan miya na ji na dinga amai a cikin gidan nan. Zan kwana ban ci ba.
Abba to kike amayarwa.
Ta Allah yaya ki taimaka min tunda ni ma ai ne miki.
Duk aikace aikacen ki kin ga in ne miki, ni ma kin ga tunda ban da lafiya ki min.
Dakata, ni fa kin raina ni ma fa. Yanzu ni zaki duba a cikin gidan nan ki ce in je in miki girki, me matsayina da ke a cikin gidan nan ne? A'a, ni zaki ce in je in yi miki girki wa ba zan yi ba. Sadiq din ya zo ya kwana da yunwa, ba zan yi miki girki ba, baki isa ba.
To tsakanina da ke babu mutunci kenan? Babu ƴan mutunci? To shi kenan yaya. Tun da kin faɗa haka ko, to yanzu mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan, ni ma na daina miki taimakon.
Karki.
Duk abin da zaki na daina taimaka miki.
Auke hakkin isa ki ce mu zuba ma? Mi daidai da daidai kenan. Ai baki isa ba, baki kai wannan matsayin ba. Ni ce wa tsaki jama'a. Yaya, ki zo ki yi girki, Sadiq in ya dawo Sadiq in ya mutu da yunwa.
A kiran da nake a gare ki shine haƙurin nan dai nake so ki ƙara. Saboda yanzu ni ban ga amfanin ki ce za ki tafi gida ba. Yanzu in kin tafi gida, menene ribar haƙurin da kika jima kina yi a gidan nan? Ya kamata a ce ki tsaya ki ribaci haƙurin da kika yi a baya.
Gaskiya fa Sadiq, abin da za ka duba ka gani, zancen gaskiya. In fa ba ni na fita ne aikin nan nawa ba da kaina. Ko da rarrafe ne sai na yi shi, ba me mun. Yanzu so kake yi in tafi in zauna a haka? Ba gwara in je gida ba in samu wanda zai tallafa min ba? Haba, Sadiq gaskiya. Akwai gajiya gaskiya.
Duk da haka Sadiya, so nake ki haƙuri, ki daure ki ƙarasa ladanki. Na san kina cikin buƙata. Kuma na lura da cewa yanzu ko abinci ba ki iya dafa da kanki, tunda ba ki iya motsi. To amma dai ki ɗan bar maganar nan gaba za mu yi ta. Ba zan hana ki je gida ba. Amma dai yanzu mu ɗan jinkirta. Da kin bari dai in je in dawo yanzu misali in samo miki ɗan abincin da za ki ci.
To yanzu so kake yi idan na zo haihuwa wani abu ya sami?
Insha Allah ba za ki samu matsala ba. Ki dai ci gaba da haƙuri. Me zan samu miki?
Ka dai san duk abin da na ci amar da shi nake yi. Ba zama yake yi ba.
Ni ina mamakin cikin nan naki daga an ce masu ƙaramin ciki ne suke amai, amma ki ga ciki ya girma amma har yanzu ba a daina masa amai ba.
Ya na iya, ni ma ba zan raina ba.
Ko in samu miki makani sai a ɗan barbaɗe shi da kuli-kuli haka ko da ba mai zai iya amfani.
Ni ko me ma ka samu zan ci. Ai, to dai ka gani, ka kawo na gani ko zan iya ci.
To, sai na dawo.
Gaskiya Sadiq, ni ina ganin fa Sadiya ta fi ka gaskiya. Domin duk mace mai tsohon ciki tana buƙatar a ce ta samu kulawa ta musamman. Musamman na ji likitoci suna faɗa yawan samun damuwa yana iya ba su matsalar da tana iya shafar ma abin da ke cikinsu.
Muktar, ko kaɗan ba wai ina ganin laifin ita Sadiya ba ne dangane da magana zuwan ta gida. Ni ma ina so na ga abin da zai kwantar mata da hankali. To amma ni ba nan nake ji ba. Yanzu idan na ce Sadiya ta je gida, lokacin da ta koma tana zaune mutane suna zuwa suna ganin ta. Abin da za su fassara daban da abin da ya kai ta gidan. Haka zaka ji ana ta yamaɗi da zance, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, har abin ya zo ya zama babu daɗi. Ni gaskiya na daga cikin dalilin ma da yasa ni ba na son ma ga ta je gidansu.
To, amma fa ni ina ganin ka rabu da maganan mutane. Wani lokacin idan ka ce za ka dakata mutane sai ka ga ka samu matsala. Abin da zai fi zame maka maslaha shi ya kamata a ce ka yi. Kuma ina ganin in ta koma gidan kai kanka za ka fi samun nutsuwa domin za ka samu tabbacin tana inda za a kula da ita.
Haka ne. Ba matsala. Bari in koma gidan. Sai dai abin da ya sa ma nake ta son koma, ka ga mun yi da ita zan samu mata makani. Kuma yanzu kaf na karaɗe na rasa inda zan samu makanin nan. To ka san matsalar su.
Rika shi. Makani ko yanzu ai yayi nisa. Ma Ina ganin tunda makanin bai samu ba ka sai doya mana, in aka fere ka kai mata ai duka ɗaya.
Bawan Allah, bari kai aure ka gani, su ba haka suke ba. Abin da suke so kawai sai a basu. Yanzu ƙarshen ta in je in bata abin da ba makanin ba zai ta ma amai. To a turban lafiya bita da shekara.
Eh to gaskiya.
Bari in je.
Lallai to ba wani shikenan, sai ka fito.
Allah ya kyauta. Ci gaba da aikin ka ni bari in abin da Allah ya kyauta.
Allah ya bata lafiya. Eh. Dama wani kaya nake yankawa yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam. Sadiq.
Eh, to a na ga ƙofar ɗakin ne a rufe, to shine na ce ban sani ba ko nan ta shigo ko kuma ya.
Na'am. Eh, ina tunanin akwai ƙawarta da su tare suka fita.
To kuma bata baki makulli ta ce ki aje min ba?
Ni dai bata ba mun makulli ba.
Ba wani guri da kuke aje makulli idan an fita?
Sai ko abin da ta ban wanda ta ban ba zan gaya maka ba. Ina kwance ma fa ka taso ni na fito.
Sadiq, ka yi haƙuri. Ba wani abu ba ne, ‘yar uwarta ce ta kai mata ziyara. Ta je ta same ta a wani yanayi na rashin lafiya. To shine maimakon ta zo gida ta faɗa, sai ta ɗauko ta taho da ita. Amma yanzu jikin da sauƙi. Da ta samu sauƙi sai na ce ta tashi ta koma. Sai ta ce a'a, ai ba wani abu ba ne, dama ka ce za ta zo gida.
Gaskiya ne, mun yi magana da ita akan cewa tana son za ta zo gida. To amma abin da ya sa na ce a'a, gudun kada ta dawo kuma ɗora muku wani nauyi. Tunda dai alhakina ne in kula da dukkanin wasu abubuwa da suka dangance ta. To amma ni kaina gaskiya bana samun nutsuwa, bana jin daɗi idan na zo na tarar da ita a cikin irin wannan mawuyacin halin kuma babu wanda zai taimake ta. Tunda gaskiya an riga an zama ɗaya, ba abin ɓoye ba ne. Da a ce wadda suke tare da ita a gidan irin wata mace ce mai halin da za ta iya ba ta gudunmawa, to ba zan damu ba.
Gaskiya.
To amma ga yanayin zama yanda yake, ba na jin daɗi da irin yanayin ɗabi'u da sauran abubuwan da ake nuna mata na halayya a gidan. Amma tunda Allah ya sa ta zo ɗin kuma na ji ba na abu ba ne, hakan ne kawai. To ina ganin ba damuwa insha Allah, sai na bar ta ɗin. Ita dai addu'a Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
A'a, ba wani abu. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai ta koma.
Ba komai. Tunda tana nan ɗin ni ma ina ganin kamar hankali na zai fi kwanciya insha Allah.
Shikenan. Na gode.
Ba komai.
Yanzu bari in je in turo maka ita.
To shikenan. Abin da ya fi damuna, kaga dai Sadiya Allah ya ta lafiya. Yarinya gashi tana ta wayo komai, idan na je gurinta inda ka san ma haɗi juna. Amma da zarar ne mata maganar dawowa ta gidana sai in ga fuskar ta canja. Yanayin ya zama wani iri.
Wanda akwai abin mamaki. To amma ni abin da nake tunani Sadiq, wai ita menene dalilin ta takamaimai da ya sa ta ce ba za ta dawo gidan ba?
Babban abin da take magana a kansa shine bai wuce maganar rikicinsu da ita Anti Batula ba, matar Yayi Garzali. Saboda irin yadda suka riƙa tashin hankali kafin ta taho gida, to shine take ganin kamar idan ta dawo daga nan ɗin ci gaba za da dora daga irin matsalolin da suka fara a baya. Abin da ya fi damuna shine wasu daga cikin ƴan uwanta mata har sun fara zuwa suna tarata suna ce min wai to wai a haƙura ma mana kawai, wai mu rabu, wai kawai ba takardar ta sake ta.
Subhanallah. Rabuwa kuma? Ha! Gaskiya lamarin mata suna da matsala. Yanzu ni ina ganin zamantakewar yayanka da matarsa ai ya isa ya zama aya. Ka ga fa kullum cikin fitina da tashin hankali suke, amma still dai suna tare. Bare kuma ku da kuna son junanku cikin soyayya da aminci, wane tunani ne ma zai kawo a ce a rabu?
Ni ba ni da matsala, ni da ita soyayyar mu tana nan yadda ya kamata. Tana da damuwar ta dawo kusa da ni. Amma ita wai ita abin da take gaya min ita wai tana ganin kawai gwara in kama mata wani gidan haya. Wai sai mu ci gaba da rayuwa a can. To ni kuma na gani da nake da gidana da ba haya zan biya ba. Yaushe kuma za a sake ɗora min wani nauyin a gaba? Kaga ai wahala ta ƙara faruwa kenan.
Gaskiya dai ni ba na goyon bayan kama wani gida. Amma dai ina ganin yadda Allah ya hore maka baiwa ta iya bayani, ta yadda ko kafiri ka sa a gaba ka ne masa bayani zai fahimce ka. Ina ganin ka zaunar da ita ka karanta mata rayuwa. Za ta gane abin kuma insha Allah za a samu daidaito. Ta san cewa ibada take yi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Zan iya ƙoƙarina insha Allah. Ba ita ce matsalata ba, mutanen gidansu ne, amma insha Allah zan yi ƙoƙari bayan na yi magana da ita zan yi magana da dukkanin wanda zai faɗa a ji.
Yawwa.
A gidan su ma za su gamsu insha Allah.
To Allah ya amince.
A dai taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Ni dai ina ganin yan Sadiya tunda dai an riga an yada ganye. Yarinyar nan ta yi ƙwari. Sai kuma a tattara a zo a koma gida ko ba haka ba?
Gaskiya fa, gaskiyan magana. Ni fa ba koma nan ne ba bana so. Saboda gaskiya cikin gidan nan in koma shi kullum a ce ana fama da rigima sai ka ce yaƙi. Haba, haba.
Sadiya, ni ina ji a raina kamar wannan komawar za ta iya sanadiyar canja wasu.
To kai kana ganin hakan zai iya yiwuwa? Ka fa duba fa ka ga yadda ake tashin hankali yadda ka san yaƙi ake fa cikin gidan nan. Gaskiya ne dai.
Kin manta wani abu ne Sadiya? Ni fa malamin makaranta ne. Aikina koyar da yara karatu da kuma tarbiyya. To me zai hana ni amfani da basirata na koyar da manya ma tarbiyyar? Kuma dama kamata a ce ai gyaran daga gida ya soma. Tura na cewa wai charity begins at home. Ko? Sadaka ai daga gida ake so mata. To ina ganin matuƙar zaki bani haɗin kai. Ina da makamai da nake tunanin zan iya amfani da su na yaƙe su cikin kwanciyar hankali. Wanda in Allah ya yarda wannan zai iya zamtuwa wani sanadi da zai iya kawo canji a yadda suke tafi da rayuwarsu a cikin gidan. To amma fa ba zan cimma wannan nasara ta ba sai da haɗin kanki sai kin bani goyon baya. Ki yi haƙuri, ki tausaya, ki dubi irin halin da ni ma na shiga a sanadin waɗannan abubuwa. Ki bani gudunmawa in Allah da al'amuran za su canja.
To, in dai ka tabbatar za su canja. Bismillah.
Ina da kyakkyawan zato insha Allah. Ki dai kawai ki bani haɗin kai duk abin da kika gani kawai ayi ayi kawai. Ba ki da matsala insha Allah.
To ba komai. Ga yarinyar tamu.
Da to ai. Ni fa ba abin da za ki gaya min da Allah ba zai yi ba. Wannan wani rashin mutunci ne. Akan me zan bayar kuɗin cefa ne in fita in je in dawo in zo in tarar babu abinci a cikin gidana eh? Sai dai ku ke ma yau ki bar gidan nan matuƙar ban ci abinci ba. Ina nake da inda zan ci abinci ba gidana eh?
A'a, lafiya?
Haba mai gidana, ya kamata ka yi haƙuri. Da za ka fita nawa ka bani, ₦100 fa ka bani kacal. Kuma abin da ya sa na duba na gani ba za ta isa girki ba, nawa na sai gawayi, nawa na sai kayan miya, na sai magi. Eh? Shi yasa ni kuma na ga ina jin yunwa, na siya kwakin ₦50. Saboda ina maka kyakkyawan zato in ka fita za ka samu. Ga canjin ka ₦50 ma, kai ma in za ka siya kwakin sai ka siya. Kuma da ka rage.
Tashi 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 tashi. Ya haƙuri. Ya yafe miki. Ban san cewa wannan tunanin kika yi ba. Raina ne ɓaci kin sani da yunwa. Amma da Allah ki haƙuri. Ni na ma ji ma ba ma na jin yunwar yanzu.
Ba za ka zauna da yunwa ba gaskiya.
To mu je ciki.
To yanzu haka ake zaman aure.
Ba zai
Ke zama.
Wallahi kuwa, ni ka san ma menene? Sai na ji wani irin sanyi a raina. Sai na ji ta bani tausayi. Dan ka tafi min abin da na yi maka. Ya haƙuri da ta.
Wallahi na fi miki. Zo kan kunya.
Ka fai saurin fitowa.
Wallahi tallahi. Ai jira na ake ne shi ne nake sani. Da na je da wuri.
Yanzu in ka tafi ƙarfe nawa za ka dawo? Ƙarfe nawa za ka dawo?
Ƙarfin zan dawo.
Eh.
Wato wannan rayuwa tana bani mamaki tura. Wai yanzu wai ke ce kike tunanin in na tafi yau shi zan dawo ko a'a ba kya san ɓacin raina, ba kya san abin da raina ba zai ɓaci. Gaskiya mu gode wa Allah, mu gode wa yaran nan. Kin ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yaran nan sun zo sun koya mana wani darasi wanda ya dace mu ya dace mu kanmu, amma kuma kin ga sai Allah ya sa sun koya mana.
Haka ne?
Wato shi sa dole kin gani duk abin da kake a rayuwa kai ba wai tafiya ko a kan cikin mota kake zaune kusa da wani, yi ƙoƙari ka zuba wa mutane ido, za ka koyi wani darasi. Idan ma wani ya faɗa wani abu ba daidai ba, to za ki ji wani ya faɗi wata magana da in ka bi ta za ta zama alheri a gurinka.
Gaskiya ne.
To shi sa mu gode wa yara. Kin ga wai yara ma da ƙannan mu sun zo sun samu wata turba ta alheri. Mu je su tashi.
Kin ga sa wannan kafar taki daga gaba ta dama.
Wannan haka?
Yawwa eh, wannan daga baya. Kin ji ko?
Eh, eh.
Yawwa ki na tsufa. Gyara wannan ɗin naki, kin ji?
Lallai kuwa. Wai! Yau ya kika gani in Sadiq ya zo ya ga na iya ɗinki yaya?
Sadiya kuma yau kawai daga fara koyo kuma sai a ce an iya.
A to ai kin gani kin san yana so ya ga na iya ɗinki.
Ɗora hannunki a nan. Yawwa to. Fara mana Sadiya. Ya kike bashi ƙarfi? Ba ƙarfi ake bashi ba ai.
To ai yaya na ga abin da ya ƙi dannuwa sai an tashi tsaye ko?
To ba damuwa ba Sadiya, kin san menene?
A'a.
Mu bar batun koyon ɗinkin nan.
To.
Wallahi Sadiya, canjin da kuka kawo mana a cikin gidan nan.
Eh.
Wallahi ba ƙaramin daɗi yi mun a zuciyata ba. Kin ga ke da Sadiq kun kawo mana canjin da ba mu taɓa tunani ba.
Kai yaya ke.
Wallahi yanzu kin ga inda zaman lafiya muke da ni da mai gidana, ba wani abin da yake damu ba. Kin san menene? Da faɗan safe daban, rana daban, dare daban, ke ko bacci i farka ko masifa. Ni ma fa hakan. Kuma yanzu cikin hukuncin Ubangiji sai gashi zuwan ki cikin gidan nan Allah ya kawo mana canji, muna zaune lafiya lau da shi. Sadiya, ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alkhairi.
Komai wallahi.
Kuma ina neman wani taimako a gare ki da fatan zaki yi min.
In Allah da ko menene in dai zan iya zan yi anti. Menene?
Ki yafe min abin da na riƙa miki a cikin gidan nan dan Allah dan Annabi.
Ba damuwa wallahi a'a.
Kin san sharrin shi.
Ke kuwa ma yaya taɓe. Ai ne ya wuce. Ai tsakanina da ku babu wannan.
Na gode, na gode. Allah ya biya Sadiya, Allah ya kawo mana ƴan biso biso biso.
Ya kin ba da kunya ma yaya.
Kina ji na? Kamar kukan Fatima fa nake ji a ɗaki.
Ai kuwa ina.
Ke Fatima ta farka.
Bari in je yaya. Ai ba.
A wannan kazanta nan ya haka take mana.
Eh. Eh.
Da daddare sai ta ci duk abin da aka ci sai ta ci.
A da zafin sa ma ai dole in ga abinci ci. A ce na neman abinci ya rasa.
Ya ne miki.
To, sha.
Ayyo eh daɗi.
Sadiya, kin ka mana abinci biki ka ruwa ba. Kin san da mu ba sai da ruwa.
A'a, zaman ki. Ai, ni zan samu wannan ladan.
To yaya. To shi kenan.
Da yayi kyau.
Allah ya.
To, tabbata dole sai mun tashi.
Ai wale.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Lallai kan yaya.
Mene?
Gaskiya ne.
To, mami yar mu. Kar ta hana ka cin abinci.
To masu ya.
La.
To masu ya.
Haka yadda take ta miƙewa.
Ya saba da shi.
A.
Ta riga ta saba da shi.
A.
Wallahi. Kai ne saboda alewa nan fa da yake sai mata shi yasa yarinya na ta liƙe mai. To alewa ko da yaushe biskit biskit akai akai. Ngo.
Masha Allah.
Wato abin da ya bani mamaki da muka je asibiti ni da Batula da ya bugo min takardar sai na ga sa Positive.
Eh.
Sai ce, "Ah, to B positive." Ashe wai abin da ke
Eh, ai an sami ke. Allah ne riƙa.
Amin, amin.
Allah ya sauke ta lafiya.
Ai wanda ya zo ya gaya min haihuwar Batula. Ni ban san ba abin da zan ba shi.
Yaya, ai ni zan biya. A zo a ce Anti Batula ta haihu kuma ai ni zan ba da tukuici. Yau me za ka bayar?
Gaskiya ne.
Ai ni zan bayar ai.
Wannan kuwa.
Ai gaya miki a ciki, ai shikenan, ko yanzu kika haihu ai kin riga da kin koyi rainon yara. Ba ki da wata matsala.
Ai ke zaki min raina.
Sadiya, kada a sake wata abinci ba. Kin sa abin da ce mana jiya da dare.
Wallahi.
Yawwa.
Gashi na sai wani kallo ne take tana so ta taho.
To shi kenan, in dai tana namu ku da dare ku riƙa kawo ta ɗaki. Ba shi kenan ba da menene?
Kai yayi kenan.
Allah ya mu dace.
Allah dai ya kai ki sauka lafiya.
Bari an shiga daga ciki ne dai na ƙoshi.
Lallai kam.
Bismillah.
Da haka ne an yi kaje.
Gaskiya.